Wannan shine sirrin dagumi, ma'ana ƙibugu. Duk muguntan mutum, inda wannan na jikinka, wallahi ka fi ƙarfin shi. Ƙibugu kenan. Ka san irin shokin ya daki mutum ka ga ya bugi ƙasa. Wallahi wannan abin inda yana jikinka, kai ya fi ƙarfin shokin. Ƙibugu, dagumi kenan. Mujarabin ne wallahi, mujarabi ne da ikon Allah yana yi. Mujarabi ne da ikon Allah yana yi. Ƙibugu ba, akwai lokacin da zaka ga 'yan damba suna amfani da shi, wasunsu wanda suka san muhimmanci asiri kenan. Wanda duk ƙarfinka wallahi kafin ka kawo jikinsu ka zube. Kafin ka kawo jikinsu ka zube. Ina yanzu rayuwa ta canza. Ya kasance Allah ya tsare ka, ka tsare kanka. In wannan na jikinka, duk iskancin mutum sai dai ya ƙyale ka. Duk muguntan mutum wallahi sai dai ya bakka, in ba haka ba ya hallaka kanshi. Wannan shine dagumi, ma'ana ƙibugu. Ba za ka da ku ba ne inda wannan na jikinka. Bijahi Rasulullahi. Amma kafin nan, dan Annabi Muhammadu, a cire kyashi, a cire baƙin ciki, ai sharing, ai hadiya ga Annabi Muhammadu, salatin Annabi. Ni sirri na kawai kai wa Annabi salati a comment section, kai sharing. Dan Annabi Muhammadu, ai sharing, ai wa Annabi salati. Ina buƙatan ai sharing ɗin bidiyon sosai, kuma ai wa Annabi salati. Shine hadiya ta ɗaukan sirrin. Kuma in baka samu dama ba, ka ɗau sirri ka je ka jarraba, an baka ko baka yi wannan agogon ba, insha Allah. Wannan kamar da gan shi shine dagumi, ƙibugu. Duk ƙarfin bawa fa sai dai haƙuri ƙyale ka wallahi. Ƙibugu ne na gaske, mujarrabi da ikon Allah. Yana yi, yana yi, yana yi, bijahi manzon Allah. Wannan zaka rubuta haka ranar Laraba, sai ranar Laraba za a yi. In ka rubuta hatimin nan kamar yadda ka gan shi haka, sai ka samu fatar munjiriya wacce ba a daka ba. Fatar munjiriya, ka je ka tambayi fatar munjiriya wacce ba a daka ba, sai kai layarta. Kafin kai laya, ka samu kumbar zakara, kumbar zakara, kumbar zakara za ka zuba a cikin ita layan, insha Allahu. In ka samu wannan, sai ka samu wannan fatar mujiriyan wacce ba a daka ba. In dai ka je wajen masunta wanda suka san fatan, za ka je sun ce ma wadda aka daka ko wacce ba a daka ba. To wacce ba a daka din ba za a baka fatan. Da ka yi wannan hatimin, ka samu kumbar zakaran ka zuba, dan Allah da wannan me yake da wannan fatar munjiriya wacce ba a daka ba, a ɗinke mashi. A wajen wani ya kwatanta dukan ka ga da zai ka ce da Allah dan kwatanta kawo min hannu. Nan zaka tabbatar da cewa sirrin na yi. To mujarrabi ne da ikon Allah. Wannan na baku shi da manzon Allah. Ba biyar ɗinka ba kobanka, an baka ne kawai saboda ma'aikin Allah. Wallahi sai mutum ya cire kyashi, ya cire baƙin ciki, muke fito da sirri. Ga yan uwa nan kala kala, mu ci gaba da Allah godiya. Lokaci ne muke bayarwa, wata yan ba za mu ba da sirrin ba. To a ɗauka lokacin da ake da shi, a ɗauka ajiya, amfani da shi. Mu ne mu kowa fatan alheri. Wani aikin asiri sai gado, insha Allah. Daga ni yaron malam, wato mai guguwa masoyin manzon Allah. Zan ba ku namba na ta WhatsApp. Duk inda kake, aiki kake so amma ko lamari ne na rayuwa, kai mutum wallahi ya tashi tsaye. Mutum ko baya so yanzu fa ya tashi tsaye. Kai duba ka san wani hali kake ciki. Hanyoyin samu ne ga nan ban 08100713901, ma'ana 081 00713901. Masoyin manzon Allah, ta lafiya.